Ai ne gidan mai ka ji kunya in aka ce ɗan a daidaita sahu za ka cuta. Ka ji kunya in dai aka ce ɗan a caɓa gidan man ka zai zalunta, ai arziki bata ma rana ba. Idan aka daidaita kan famfon, in aka daidaita kan famfon, ɗan wannan drop da zai faɗan, da ya faɗa a tankin kwastoma, to gwanda ya faɗa a asusunsa. Za ka samu kaso 70 cikin 100 na duk masu shan mai a gidan man daga 'yan adaidaita sahu ne, 'yan acaɓa, sai irin masu ƙurƙura da sauransu. Kuma a ce a jikin waɗannan mutane kake tatsansu bayan miliyoyi ko biliyoyi da Allah ya baka, ai kayi asara a rayuwa. To haka mutanen Annabi Shu'aibu suke. Su da Allah ya ba mu arzikin su ne azzalumai akan talakawansu. Shine ya ce musu inni arakum bi kai wala tanqusul mikyala wal mizan, kar ku tauye mudu, kar ku tauye skeli. Inni arakum bi khairin, ya ce na lura Allah ya wadata ku. Ai ka wuce wadda kuma zai yi au, ai ka wuce dan adaidaita sahu alaji, ka wuce dan ataba. Ka bar sauran man dan ataba ya shiga cikin dukiyarka, ka bar sauran man dan adaidaita sahu ya shiga cikin manka. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Shi yasa mutane in za su sha mai lalume suke wani gidan mai ne litan su yafi kyau. To da yawa waɗanda litan su ba kyau din da gangan ake shirya wannan cuwa-cuwan. Kuma idan kun ci wannan sauran abun da litan ya rage, kun ci banza kenan? A ina ina alhaji za a dawo da shi. Na rantse da Allah za a dawo da shi. Za a dawo da shi. Za a dawo da shi. Yanzu ba ga masu abinci da suka ɓoye ba? Dan wannan gosulo da aka samu na abincin bai tashi yadda suke tsammani ba, duk hankalinsu ya tashi. Malam ina gaya muku wallahi ba a taɓa ɓoye abinci a arewacin Najeriya irin yanzu ba nan ba. Azzalumai sun gama tanadinsu, Allah sai ya kawo gosulo a cikin abu.